Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Rayuwar ƙasƙanci da wulaƙanta a gidan da masu zaman kansu ke rayuwa.
Ya mara rabe ciki. Kwanan da kake sai ka ce kwai ba. Kai magama. An ce ma ya yi Maryam.
Batun da ka zata kamar kashin ciki.
Ni wani abin kawowa a wannan wallahi ai a gama ba shegiyar da zan ba a ran ɗaki na.
Ta samu cikin da ba na sunna a yawon bariki.
Menene? Bakar munafuka. Ya muka yi da ke? Daman baki cire wannan nataccen cikin ba?
Ya kike so in yi, Hajiya? Kina ji da kunnen ki abin da dokta ya ce min, ya ce idan na zubar da ciki na zan iya rasa rayuwana. Ni kuma na fi son rayuwa ta fiye da wannan ciki, haka ba zan iya zubarwa ba.
Sun dora miki a sharke da likita. Ina ruwana da likita? Lokacin baki bi dokar likitan ba ne? Kika ki tsara kanki kika bari aka kyankyasa miki mai kyankyacewa?
Ni fa duk abin da zaki faɗa ba jin shi nake ba, domin anan na samu ciki kuma anan zan haife shi, kuma ba zan kashe kaina ba saboda Samu farin cikin rayuwa.
isa ba. Baki isa ba. Da na gaya miki ka'idojin gidana da dokoki, sai da na gaya miki ba ciki ba goyo. Ban san komai ba illa budurci. Shi nake so kawai in gani a cikin gidana. Don idan aka ji kukan jariri ana amaye amaye, ina kwastoma za su shigo? Ba yadda za a yi sun je sun neman dukiya su kawo gidan nan. Ba na son ƙazanta a gidana.
Ni dai a haka na zo. Kuma ba zan je da cikin nan ko ina ba.
To wallahi sai dai ki bar gidan nan. Sai dai ki
Ba inda zan je, tunda anan na same shi anan zan haife miki ki goya.
Ni kike gaya wa?
Sabon ji.
Ko saka miki mari. Kama hanya mu je. Gama mazkuwar ce daman kika zo da ita. Sai ƴan kayan ki na gwato mu je. Mu je mu je mu je.
Hajiya ba ki da kyau.
Mana
Daɗi ya nan ta gani. Bayan kwana ɗaki mai.
To ga kayan nan.
Wallahi sun yi kyau, Hajiya.
Kuma kin ga daidai da ke. Isa na ce mai telan ya zo ya auna ki a gida cif cif daidai jikinki.
Wallahi sun yi kyau, Hajiya, na gode.
Kin san maganar matsalar kayan nan kina fara samu a da kwai lissafi a rubuce zamu zan kwashe kuɗi. Na yi haka ne don ki canja. Tunda kya shigo bariki daga ke sai zani ɗaya. Eh? Kuma abin da ban gaya miki ba. Ina da dokoki da tsare-tsare da ƙa'idodi. Wanda idan kika bi ƙa'idan nan kika hau doro na gaskiya za mu zauna lafiya. Ba mai jin kanmu wallahi. Na farko, in kin fita, kasuwa ta sauka ko bata sauka ba, akwai kuɗin ɗaki 2,000 kullum zaki ba. In kin samu 10,000 zaki bani dubu. In baki samu 10,000 ba baki da ko sisi, 2,000 nan tana rataye a kanki. Za a warware zaki biya. In 100,000 kika samu ba ruwana da kuɗinki, in kin yi niyya ki ce Hajiya ga wannan in karɓa in godiya. Amma 2,000 nan tana nan a lilo sai kin ba da ita. Doka ta biyu, ba magana ciki. Babu. Maganar in ga ciki ko ki zo kina wani amaye amaye ko laulayi babu a gidan nan. Wannan doka ta ce tilas a bita. Na uku, cika kyakkyawan aiki ga baƙinmu. Kin fahimci Hausa ai abin da nake nufi. Ki ba da kulawa ta musamman wanda duk wanda ya tafi ba zai faɗi aibinki ba sai dai ya farin ciki da ki. Sannan kuma ina baki shawara, kada ki daduro. Wannan shawara ce. Waya Allah ki ɗauka, waya Allah kar ki ɗauka. Illar daduro tana da yawa. Bayan duka akwai yunwa, ga tozarta ga zubar da mutunci. Amma in kika zama ungulu ba kaza kowa ba, hankalin ki kwance. Yawwa, kowa ya zo duka ɗauka.
Haka ba ai ba za ta.
To, Allah ya sa ki kiyaye. Saboda haka sai ki tashi. Fafutukan neman kuɗi ha maza ha mata dole. Shigo, shigo, shigo.
To.
Daman yanzu zan kira ki.
To ai ga na Hajiya. Faɗuwa ta zo daidai da zama.
Eh. Kin ga wannan yarinya zan ba ki ta a hannun ki dan ka miki amana. Ga kayana nata na sawa. Duk wani jawabi na karanta mata. Abin da ya rage yanzu sai ki ɗora.
Ai ba
Na danƙa ta a hannunki ga amana. Kar a ɓoye mata komai don ke baki da baƙin ciki.
Dole a ɗora ta kan network ɗinta ya dinga kawo service full.
Magana ta ƙare. To kin ji. A'a, to baki da wata damuwa.
Matsala Hajiya, ai in Allah ya yarda ba za a samu matsala ba.
Ɗakin Bera nan za a bata.
An gama.
A'a, to ai tunda na riga na sallame.
Tunda ita ta kasa.
Ai ta ƙi bin doka kuma kin ga ba magana. Da ya ta ɗiban kaya.
In dai ja mata kunne ko dokokin
Duk na gaya mata. Ke ma ki tisa.
Ba matsala. Ka karɓo miki taso 'yan mata. A Hajiya, wannan ai za ta kawo balance. Hajiya za ta dinga kawo balance ba.
Sosai.
'Yan mata.
Ai shi yasa daman na ce a hannunki. Fara aniya laya.
Allah sarki, yayin da iyaye ke ƙoƙarin ba wa 'ya'yansu tarbiyya, amma kuma ta tara su a wani gida tana amfani da su wajen
Ya Haji, ya
Jaruman zamani.
Alhaji, ya Haji, ya Haji.
Jaruman
Wanne zamani mun kwana biyu. Ai ina, ai zaman mu yanzu tuni sun daɗe a lahira. Kuma Allah ne ya so mu muka zauna domin mu gane gaskiya. Ya gari?
Lafiya lafiya lau na yi.
Kwana biyu.
Ya ina mutuniyar ne?
Ci mutuniya kuma.
Samira Ever Ready.
Yau kyanwan ma a gidan tara take. Wani Samira Eba Ready? Eh, ya kamata kullum kai ta cin shinkafa, ya kamata ka sirka da tuwo. Ko dan canjin baki.
Hajja.
Eh?
Kin san Samira Ever Ready kuwa?
To bari ka ji Alhaji. Ni nake da model ɗin Eba Ready.
Yarinyar ta san shaidanci Hajiya.
Alhaji, ka gani da nake da wan bugu wan ɗauka. Ni da nake da takobi ga yawa jini ya wuce? Zifir yanka! Zifir yanka! To, fito.
Zifir yanka ta kai Ever Ready.
Ku gaisa da Alhaji.
Ta kai Ever Ready.
Ina
Bismillah.
Eh.
Karɓi gaisuwa.
Lafiya lau. Lafiya lau, lafiya lau Hajiya.
Ya ka gani?
To, a dala ba mu.
On Komai will driving. Komai full option. Ha? Kai dai kawai tafa min. Magana ta ƙare mutuniyar ka daina wani shakkar ta.
Tuno muke ne ta fa.
Yau ba daduro ba zancen Allah ne? Haba Alhaji. Kullun tuwo, kullun shinkafa ai ya kamata ka canja tuwo.
Yanzu ki ciro min ta mota.
Ina? A'a to. Ƙarshen ta kai wata baka zo ba sai dai ka rinka kiransa a waya.
Ba ki taɓa biyo ni mun yi harka.
To shikenan.
Kuma kin san tumuni na daban ne.
Magana ta ƙare.
Kai mama Lena.
Ya haji ya haji.
Ai wato shi yasa ina dira garin nan. Nake bullowa wurin. Saboda na san ke darje.
A'a, bari ma.
Kin san irin zaɓi na.
Sai zance ya wakana tukunna za ka kawo min labari.
Wani mun kawo result.
Mai kyau, mai kyau.
To ba matsala. Ina nan ina
Zifir yanka. Fito. Wannan bawan Allah da kika gani. Idan kin yi ƙoƙari wasa yayi kyau, sai ki yadda ki zama midfield. Ina so ki zama striker. Ki riƙe lamba 9. In kika riƙe shi kin huta. Wannan barikin ta wahala da kika ga muna yi ba za ki yi ba. Kin ji ko?
Amma Hajiya kina ganin ita
A'a. Miji goma mijin bariki ai ba uba goma ba ne. Mu je. Komai yayi. Maza. Maza maza maza. Yi iyayi. Daban ya halafi shi. Ne kuke shegu matattun mata ƴan aras. Duk ku fito. Yarinya ta zo tana ta abin arziki. Kuna zaune kun yi jugum-jugum na indomi ma ya gagare ku.
Ina jin ki.
Uban waye ya haɗa ki da saurayi na?
Au, ki har kina da saurayin da ba baki sa a kula shi ba?
Lalle ƙaramar ƴar iska. Ke yaushe kika shigo barikin kika san daɗin ɗanɗanon romanta? To ni uwarki ce a bariki.
Ko mai haihuwar uwar gijiyar ta ba?
Ke hakkin isa ki gaya min wannan magana? In kika mun wasa zan lallasa ki a cikin gidan nan, ke waye?
Ai bariki ba ƙarya bace. Da ke da kika daɗe a cikin ta, ni kuma da na zo kwanan nan. An na ƙwace miki saurayi na baki da kumfan baki. Eh.
Yasa kuke faɗa akan wani ƙato kan namijin bariki ba mijin auren sunna ba? Shi ba duk direba fa ba aure bane ba. Ita ku bariki shi namiji abin da ya ce ba shi zai tafi ba hajiya. Dole a dinga ɗaga ƙafa.
Yaushe ta shigo ke?
Iko sai Allah mai zaka ne haka. Yaya? Yai, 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 yai.
Tashi kawai wanda ka rago maza shirya tashi, me kai saka yi?
Ubangiji.
Wallahi tallahi sun da ke ku yanzu nan na rantsa da girman Allah.
To ka tana zuwa wanda ka rago maza duniya.
Ye, ni kike gaya wa haka? Na, la ilaha illallah. Ta kunce min zani a kasuwa na shiga uku na lalace.
Tashi.
Rayuwar ƙasƙanci ga kyawawan mata a wani keɓantaccen gida mara asali. Babban abin takaici da ciwo, sun baro gaban iyayensu sun zaɓi rayuwa ta wulaƙanci a inda ba a ganin darajarsu ko kuma kimarsu. Wannan rayuwar tir da ita, rayuwar kasa kai da siyar da kai.
Shiru kike ji fa, oh boy. Abin nan zai je kuwa yau. Ina amma ba kanta. Shi yasa ni ce muku zaman gida yafi ka zauna a bakin ƙofa dan 1500 finish. Mun zo mun tsaya a nan.
Ke kuma gasar hakurin ki ne yayi yawa. Alhaza wannan ne ga miki suke zo suke wucewa wanda suke yin satar hanya ga matansu. Suka zo kin san ba kwana ake ba. Awa ɗaya ne ₦10,000 za a baki yankin sa.
Dan manzon Allah. 10,000. Ina nan wajen. Ba mai ce mun wuce, ina nan sai na samu.
Ke dai ki tsaya
ga wata mota. Gyara gyara.
'Yan sanda sun tarwatsa su yayin da suke gudanar da baƙar sana'arsu ta bariki. Wannan kaɗai ya ishe su ishara da kuma wa'azi da ya kamata a ce sun zauna gaban iyayensu, sun yi haƙuri, sun yi aure bautar Allah domin samun natsuwa da mutunci da kima a rayuwarsu. Amma a kash sun zaɓi.
Shafi tsari gazar ne.
Wai wai gaske mota ne kuke gudu ko menene?
Ke ba ki ga waɗanda suka biyo mu ba? Wata ya zo ƙarshe suna neman na kashewa kafin su samu albashi.
Shi yasa na ce muku zaman bakin ƙofa yayi. Mu zauna a ɗan zo ɗan 6,000 ko abin nan.
Na yau da ni har discount ma zan yi. Wallahi yau da in fito in sha wahalar nan gara a zo in yi discount.
Ai kun san ƙarshen ya zo ne dole su samu na su.
Wai ga mota.
Barkan ku da dare ababen kallo. To ya aka yi ne, ya abun yake ne?
A'a to ai abun ba wani jani in ji haka, wacce ce ta yi maka a nan?
A'a waccan ne.
A'a to.
Ya farashin irin namu ne ko na manya ne?
To tayar ko till down.
Ni kwana ne kawai.
Okay, till down kenan. To kaga ba wani jani in ja ka 10,000 ne.
A'a ai ba kuɗi da yawa. 10,000 shigo mu wuce wannan ai farashin ta yafi 10,000 ma.
Ba sayar. Sai da safe.
Kalungu dan
Kin ga mu suna ne.
Gara mu je ko ƙofar gidan ɗakin ne mu ɗan yi mu ɗan sassauke mu ɗan rage farashi. Ƙawata. Kin ga tunda ita Allah ya sa ta sayar. Mu gara mu silale ta bayan layi mu gudu kafin mutanen nan su zo. Mu zo mu ba bayani mu je mu kwana a.
Tabbas an zaɓi rayuwar da ba za ta ɓulle ba, rayuwar kasa kai a titi da neman maza akan abin da bai kai ya kawo ba.
Da kai ga ɗaki. Yayi ko?
Ya a yayi sosai ma.
Bismillah, bismillah. Ki saki jikinki mana. Saki jikinki. Ba da watsa ba.
Allah sarki, wannan fa saɓon Allah aka zo za a aikata a ɗakin hotel, yayin da mahaifinta ke ta fafutuka wajen ganin ya ba ta kyakkyawar tarbiyya, amma kuma ta zaɓi ta bar gida ta dawo yawon bariki, ta ringa gallafere a bakin titi. Maza na ɗaukanta suna ba ta kuɗin da bai kai ya kawo ba. A sha da wannan rayuwa. Iyaye, mu ci gaba da ƙoƙari wajen kula da tarbiyyar 'ya'yanmu da yin addu'a da faɗa wa Allah. Ga shi dai mai afkuwa ta abu ta kwana da namiji a ɗakin hotel. Shin mai yake shirin faruwa? Namijin yana nan ko kuma baya nan? Me ya aikata mata a wannan ɗaki? Da alamu ya tafka mata aika-aika wacce ba taɓa tunani. Ya kwana da ita a ɗakin hotel. Ba ta samu kuɗin ba. Da alamu ma ya haɗa da wasu abubuwanta ya tattare ya ƙara gaba. Wannan kaɗai wa'azi ne da izina ga mata da ya kamata su shiga taitayinsu wajen sanin me yake musu ciwo da kuma daina cin buri ga samarin da za su kula waɗanda suke da burin aurensu. Domin kin raina sadakin 100,000, kin zo kuma kin karɓi 10,000 an aikata zina da ki.
Kana ina ne? Kana ina? Ni zan tafi. Kadi a ce mutum. Kana ina? Kai. Lalle wannan mutumin ma ɗan raina hankali ne. Bai sallame ni ba, ya ɗauke mun bos, ya ɗauke mun waya da kuɗaɗe na da ɗan kunne ma bai bar mun ba. O dama haka barikin take? A dake ka, a tsinke ka da mari, a ƙwace ma jaka, a hana ka kuka. Allah ya haɗa ni da shi. Allah ya haɗa ni. Allah ya haɗa ni da shi, wallahi zai ga yadda ake kura da ni yake zancen. Kai. Kai.
Wannan kaɗan kenan daga cikin darussan rayuwar bariki wanda matan bariki ke tsintar kansu a ciki. Duk da wulaƙanta kai da raina abin da iyaye ke musu, wata rana abin da 'yar bariki za ta ci ma yana gagararta. To me ribar rayuwar? Yin don sha'awa ko kuma don neman kuɗi? In don neman kuɗi ne, kuɗin baya samuwa. Idan kuma sha'awa ce, ki je ki yi aure.
Na kike wani ƙoƙarin shiga gida.
Zan je karɓo mana.
Ban yadda ba wallahi. Wallahi ba ki wallahi sai kin ban. Wallahi ba inda zaki.
Zan fasa ma kai na rantse.
To bismillah, ga ni ga ki, fa samun kan ba.
Wannan lafiya kake tare 'yar uwata haka zaka riƙe ta?
Gaya mai.
Ɗauko ta nayi. Bata biya ni kuɗi ba wai za ta shiga.
Dan ba ta biya ka kuɗi ba sai ka rinka tare mata.
Ya zan bata ta shige kuɗi na sun sha ruwa kenan an faɗa muku mu ma a banza muke samun kuɗi irin kuna zaune. Iska suna zuwa gurin ku ba.
Nawa ne kuɗin naka?
120 ba ni. Ƙyale ta ta wuce. Da Allah ki bani. Ɗauko ta na yi a mashin bata ban kuɗi na ba za ta tafi.
Wace ce?
Ga ta nan.
Ya aka yi ke?
A'a to ba zan shiga gida ba ne kai in kawo ma kawo
To wawan ina ne ni zan yarda ta ce min za ta shiga gida.
Nawa ne kuɗin mashin ɗin?
120.
Gashi. Kai ma ka yi haƙuri da 20 ɗin.
Kawai Allah ya isa ba wani haƙuri da zan saboda in na Ka yadda Allah ya isa.
Kar ka damu da Allah ce ka. A'a to ai kuma wannan harka da kana cikin harkar nan kasuwanci ne fa.
A ni halak nake nema Allah ya isa wallahi ban bayar. Banza da wuri.
Shikenan da Allah.
Wallahi.
Ya gudu. Kin kiyaye. Me ne matsalar wai?
A ba matsala.
Yawwa.
Takalmina ne kai da ya tsinke.
Kawai?
Mm.
To.
Malam.
Eh?
Na ganka da kuɗi da Allah ka sai mu abinci.
A to kake da to amma fa ina da matsala ne ma.
Yanzu idan ka siyo abincin ba matsala. Anything.
Jira ni ina zuwa.
Ina cikin nan gida. Sai kuma dan in ka ga mai gyaran takalmi.
A kake damu wannan duk mai sauƙi ne ina zuwa.
Zai babu abin da yake burge ni da ke sai wato kwalle ki da kyanki.
Har ta kai ina jin babu sauran wata ƴa mace sauraki.
Kamar da gaske, kwana biyu idan ka samu wata ka sauya zancen.
A ina? Ni ɗin? Ai ni buƙata ta yanzu so nake in zama naki ni ɗaya. Kin san ina da kishi.
Sai ka ce matarka?
Ni fa da gaske nake. Ban san wani ya ƙara mu'amala da ke. Saboda kin san ina da kishi. Dukkanin bukatunki zan biya miki.
Idan da gaske kake, to mu fara a yanzu. Za ka dinga bani 3,000 kullum. Ka ga kuɗin turare, kuɗin kaya, kuɗin abincin ci, ka ga ba inda zan je. Kuma ƙarshen wata sai ka dinga biya. A yanzu fara kawo dubu. Ka ga na zama taka ne.
Na yadda. Amma sharaɗi, kin yadda babu ke babu wani ɗa namiji a duniyan nan?
Na yarda.
Amma fa ya kamata ki fahimci halayyata. Zan iya yin komai ga ɗa namijin da na tarar da shi a gabanki. Har ke ɗin ma.
Na ji na yarda.
Eh?
Fara miƙowa na yau.
Ni ina so in gwada miki ni ne mai ƙaunarki.
Dama su kenan aljihun 3,000? Kamar na sani?
Ba buƙatar ki bace ta yau ga ta nan.
Yanzu zan ɗan.
No, ya kamata ɗan yi harka su. Kin san yau bai kamata a ce ko kuwa? Yau rana tsage-tsage ke kike cikin rana tsage-tsage ni a ɗaki nake.
Ka bari sai an jima bayan sallar isha me haka?
Allah ko?
Eh bana.
Ƙazanta kan ƙazanta, zunubi kan zunubi. To waccan rayuwar ya sunanta? Aure ko kuma dadiro? Allah ka shirya mana zuri'a. Ya kamata matasa da 'yan mata su ci gaba da yi wa kansu faɗa akan irin rayuwa mara kyau da suke gudanarwa ta rayuwar bariki, domin babu komai a cikinta sai nadama.
A reza reza reza. Yanki ba ƙauye mutuniya.
Ɗan birnin ma ban bar shi ba.
Na sani.
Abba Kwage, ya na ganka nan ina mutumiyar?
Kin gani nan ni dai akalla ina jin na fi awa 2 a cikin gidan.
To?
Gidan nan na fi awa 2 a cikin gidan nan. Ta kulle ɗakin, ta kuma kashe babban abin bakin cikin ma ta kashe wayoyinta.
To ko dai ta je gyaran gashi ne?
Gyaran gashi kuma? Ni fa ba zai yiwu ba fa ina ci da ita tana zuwa tana kai wasu ƙatti kanta. Wallahi ba za ta yi ba. Kin san ni da bakin kishi. Ba za ta yi ba wallahi.
Haba Abba Kwage. Allah huci zuciyanka.
Na shawara na ina so in zo in dan huta shikenan in zo in tarabbata nan. Ba haka muka da ita ba.
Ka yi haƙuri. Yanzu dai mu je ɗakina ka ɗan huta kafin ta zo, ko ɗan ruwan sanyi ne ka sha.
Za a samu ruwan sanyin a ɗakin?
A, da taliya da indomi za a yi maka.
Ikon Allah. Ai sai mu. Kezi. Dakata da Allah, ina kika je?
A'a. Kai kuma ka dawo ba waya ba komai.
Ki mun bayani ina kika je?
Nan ƙofar gida ne na je na karɓo wannan takalmi, ka shi nan sati 2 ban karɓo ba.
To. Ba za ki mun bayani ba kenan.
To ai kai ne ka dawo ko kira babu.
Wajen wani katon kika je?
Ba ya haka. Wallahi duk abin da ake gaya maka ƙarya ne. Ce maka nake yi fa takalmi.
Dole dole sai kin mun bayani.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Allah sai kin mun bayani.
Haba na waya kake. Ai ka ji. Wallahi zan bayani.
To yi mun bayani.
Ka ji? Wallahi ba zan sake ba, ka yi haƙuri dan Allah dan Allah.
Ba wannan bayanin nake buƙata ba, yi mun bayani.
Haba na waya kake haƙuri dan Allah.
Ana jin mu a waje.
Kai tsaye wannan fim darasi yake ƙara fito da shi ta kowane ɓangare ga mata.
Ki bar shi gware da kuɗinsa saboda yadda yake wahala da ita, duk gidan da ba wanda ya kai ta jin daɗi.
Ko saboda kina baƙin ciki shi yasa kike son a kashe baiwar Allah.
Baƙin ciki. Ai ki bar shi ya narke ta iya narka.
To dan baƙin ciki sai dai ya mutu, ka sai dai ta ci gaba.
A
Ya kulle ta a ɗaki yana jibgarta, wadda ko da aurenta yake yi bai kamata ya mata wannan duka ba, ballantana kuma wata rayuwar bariki. Wato akwai darasi da tarin ilmammuka a cikin wannan shiri, domin kuwa yana ƙara nuna wa mata darajar iyaye da kuma darajar aure, domin da ta yi haƙuri da iyayenta da bata tsinci kanta a wannan rayuwar ba.
Aka buɗe ka ji haka haka. Ba ka buɗe ba.
Allah, wai waye ne? Da za a riƙa takura mu. Yarinyar nan fa ni fa gaskiya fa ba za ta yi ba a riƙa samun ido a gidan nan. Ƙara inda ki kuɗi na ba zai yiwu ina ci da ita tana kai wa kanta wasu ƙarti ba. Ehe.
Kwage, wai wace irin jaraba ce wannan? Ni ban taɓa ganin masifaffen kishi irin naka ba. Wai kai me ka ɗauki bariki ne?
A'a kin ga da Allah ban ni inda ki kuɗi na.
Wai kai ka ɗauki daduro tamkar aure ne?
A? Marabarsu da aure ba da sadaki ba?
Ka narke ta iya narka.
Aurenta kake? Kake?
Ba fa na son raini fa, sauran hannu garan. Wallahi sauran hannu garan.
Ka ɗauki karuwa wai ba ta da gata ne.
Ina ta ga gata? Ban ni inda ci kuɗi na.
Ƙara faɗar haka wallahi.
Ba zai yiwu ina ci ita tana kawo wasu kanta ba.
Ɗauki daduro tamkar aure.
To ba kula wani?
Ni abin da nake son ki da shi. Tun da dai ke ce magajiya a gidan nan. Ko ba haka ba?
Ina jin ka.
Na ja kunnen ta ne. Kuma shi yasa na ɗan motsa jam'iyya dan ta san cewar da wuya nake neman kuɗi na.
To.
Shi yasa.
Ya yi kyau, to ka bata ta fito.
A fitowa yanzu za ta fito.
Walwala.
Ehe.
Na san bala'inka da jarabarka. Ƙarshen ta ka buga mata kwaɗan makulli ka ce sai gobe za ta ci abinci. Jarababbe. Kuma je.
Ka tsaran mata da ruwan jiki ba wani bayani.
Ke ya ne ba na son munafunci ban nan.
Ai ba ni na karɓo man ba.
Shegen duwawu kamar ta gaban ɗaki.
Shege ɗan iska kawai. Wallahi za ka zo ka same ni sai na rama, idan ban rama ba uwa ta zina ta haife ni. Ɗan iska shege gajeren banza gajeren hankali.
Me haka? Dukan ne bai ishe ki ba kenan. Na ce dukan ne bai ishe ki ba kenan. Soyayya. Ai ni kin san da bakin kishi. Matsala ta kenan. Kuma ga rashin haƙuri kamar bakin kuturu haka nake.
Kada gafara can. Maci amana ni aka ce soyayya ka zan zo ka gama duka na ka ce min ni masoyayya ka ne. Kai ce fa. Na maka iskanci.
Kin ga ni abin da nake son ki da shi, ki kwantar da ai ya riga ya wuce, duk abin da ya wuce ya wuce. Abin da nake son ki da shi. Shi ki je ki a san da na yi. Ai shopping ba.
Haba, dan Allah. Dan iska sai da ka gama duka na.
Ki je ki wanka kawai.
Ban 1000.
Me za da ita?
Ka bani 1000 za a salan mai wanki mana.
Ki je ki wanka.
1000 da Allah malam. Ba ni ita ko in yaka.
In dai ba za ki fasa biye-biye ba, ni ko ba zan fasa tafkakki ba. Alƙur'an ba zan fasa tafkakki ba. Sai dai mu je zuwa. Ni saurin hannu, ke kuma yan biye-biye duk wanda kika gani ki riƙa bi. Wata ran na jinya ta ki kuwa.
Wai kamar bariki ban da gidan. Wai ni za su zo su.
Wai sun bata sabon zuwa ne wa alaikum salam.
To fa, malamai batan kai kuka yi ne? Ku kalla da kyau gidan baba ne fa nan wajen.
Baba, waye baba
kuma?
Sheda.
Ba
Malam, kai ba musulmi ba ne? Ya kamata ka fara amsa sallama kafin ka ce komai.
Allah na tuba. To amin. Kuna tambaya ne?
Su ɗan Dauda an ji wa'azi. Nan muka zo don Allah muna neman mamallakiyar gidan nan.
Ikon Allah. Nan gidan Madam Hema Malidi kenan. Lafiya?
Malamai ne mu daga hukumar Hisba. Muna bi gidan mata masu zaman kansu. Muna yi masu wa'azi, muna isar musu da saƙon Ubangiji.
Oh, sai Allah.
Ko za ku taimaka ku haɗa mu da ita don Allah?
To yanzu tsohuwar bariki mai ran ƙarfe bari in shiga da su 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 gana da Madam Hema.
Da ita?
To, bari mu je mu shiga mu samu Madam Hema Malidi. Tsohuwa mai ran ƙarfe.
To, kamar yadda dai kuka ga manyan baƙi sun zo, tunda an ce magana ce ta hukuma, ba kuma wanda ya fi ƙarfin doka. Kuma wannan rayuwa da kuka ga mun sa kanmu a ciki ƙaddara ce da muka ɗora wa kanmu, ba za mu yi kuka ga Allah ba. Tunda saƙo ne takanas ta Kano kuka zo ku sanar mana, to ku ga manyan baƙi za ku ji saƙo daga bakinsu.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mun zo ne nan gare ku domin kiran ku zuwa ga hanya madaidaiciya, wato hanyar bin Allah da aure. Ko ba a faɗa muku ba, kun san kuna kan kuskure, wanda ko ba a faɗa muku ba, kun san kuna zaune cikin sa ne ba don kuna so ba. Ku kwantar da hankalinku, babu takura ko tilastawa cikin lamarinmu. Za mu faɗa muku saƙon Ubangiji. Ga wanda Allah ya nufi da shiriya, sai su anshi nasiha mu kuma su gane. Kamar yadda Allah yake faɗa wa manzansa a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allah yahdi man yasha'u. Ma'ana, baka shiryar da wanda kake so, Ubangiji shi yake shiryar da wanda ya so.
Amma ana ba ku labarin aure yana da wahala, ma'ana sauya haƙƙi ne da ‘yanci. Akwai ƙasƙancin da ya wuce a zagi mace a dake ta ba mai bi mata haƙƙinta? Sannan duk wahalar da mai aure ta fuskanta lada take samu. Balle ma ba wata wahala cikin aure bayan lada mai tarin yawa. Don haka muna a kira gare ku da ku ji tsoron Allah ku koma ga iyayenku. Don zaman gabansu ya fi wannan. Da yawan ku suna gudowa akan auren dole a dalilin namiji ɗaya tal. Amma suna mu'amala da maza fiye da 1000 da ba sa ƙaunar su. Ba lada, ba sanya albarkar iyaye. Bari na muku wata tambaya. Shin wace Wace karuwa ta taɓa tsufa mazan da suke binta suka ci gaba da ɗawainiya da ita har zuwa tsufanta?
Wannan kuma a fara ta.
Bayan haka ni ma zan yi tambaya. Za ku iya sanin wata karuwa da ta daɗe tana karuwanci kuma har ta mutu, malamai da limamai suka zo suka sallace ta, suka mata sutura, suka sa ta a kabarinta? Za ku iya tuna ko wace ce ita?
Malama, karuwa ai musulma ce ko?
To amma ai ba su bayan musulunci da malamai za su zo su sallace ta su mata sutura kamar
Waye da kanmu za a fara malaman za su fara sallata.
Da kanmu. Ai ba a ce
To mu dai muna yi muku wa'azi da ku ji tsoron Allah. Idan har wannan tambayan tawa ba ta da amsa, to me zai hana ku koma ga iyayenku ku tuban ma Allah tun kafin lokaci ya ƙure maku, ko kuma cututtuka marar jin magani su baibaye gare ku. Ku mutu, ‘'ya'yanku da ‘'yan uwanku ba su yi muku sutura ba. Don haka ina kira gare ku, ku ji tsoron Allah, ku koma ga iyayenku ku yi aure.
To BBC da Al Jazeera.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Al Jazeera.
Malama, na ci abinci ba ruwa, zan samu na fiye wata?
Ba ni da kuɗi.
Mu dai mun isar muku da saƙon Ubangiji, mun sauke nauyi.
BBC. Al Jazeera BBC.
Ni wallahi wa'azin malamin nan na jiya ya shige mu. Don gaba ɗaya na ji rayuwar bariki ta fara fita daga kaina. Sai na ji kamar in koma gida. Sai dai ina tsoron abin da zai je ya dawo.
Wani tamu ta riga ta ƙare. Mun zo duniya a banza, za mu koma a wuri. Da ma ni ce na samu damar da kuka samu. Na samu waɗanda za su yi mana wa'azi. A lokacin gane mu ba mu da wani amfani. Ni yanzu ina jin tsoron da za a ce na mutu.
Wallahi ko a jikina babu abin da na ji. Ah, su ma idan ba su samu damar karuwancin ba ne, shi yasa suke faɗin haka. Ai mu bariki yanzu muka fara wallahi. Su Jummai, sai a koma ga tsofaffi ko a koma ga bautar maza.
Bauta ya wuce karuwanci? Bautan maza ya wuce karuwanci? Nan jiya gardi ya naɗa maki na jaki, amma kika kasa ramawa, daga kuka sai Allah ya.
Ke dakata, ban hana ki auren liman ba. Saboda bariki ta kare miki ba a yayin ki? Bara ja miƙa aure.
Kike yi yarinya, in kina cin kasa ki kiyayi ta shuri in gaya maki. A'a, wannan yarinya kin ga bakinta ba zai mutu ba. In za su can.
Tabbas ba abin da ya kai bariki bautan maza, domin kuwa yau wannan namiji ya zo, gobe wannan namiji ya zo, ba tare da sanin cikakkiyar lafiyar kowa ba. Kuma haka za ki ga mace ta ɗauki ɗabi'u na maza kala-kala saboda yawan maza da take mu'amala da su. Lallai lallai duk masu alaƙa da bariki ko kuma masu sana'ar bariki ya kamata su tuba wa Allah, su koma ga Allah, su koma ga iyayensu, su yi aure bautar Allah domin samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Yau idan a ce mijin aure ne yi wa mace irin wancan duka, lallai lallai da tuni an ɗauki mataki ko kuma da tuni ta tafi gidansu ana haɗa magabata ana yin mitin. Amma kuma kaga ƙaton bariki ya zage ya jibgi yarinya kuma still tana zaune tana tare da shi. Akwai manyan darussa a cikin wannan shiri. Mu dai kawai ku ci gaba da kasancewa da Hausa Cinema Plus don ci ganin irin waɗannan shirye-shirye masu faɗakarwa da ilmantarwa. Da alamu dai wa'azi ya ratsa ta. Shin za ta koma gidan iyayenta ne ta nemi gafara ko kuma wata hanyar za ta bi daban? Shawara dai ita ce ta koma gidan iyayenta ta nemi afuwarsu, ta nemi gafararsu, ta koma ga Allah ta yi ta kuma istighfari, domin Allah majiƙan bayinsa ne, kuma za ta samu salama.
Da nutsuwa ta yi ta addu'a Allah ya kawo mata miji na gari ta yi aure bautar Allah.
Lafiya na ga kina ta haɗa kaya?
Kin ga fa sunana ni ba Zifar yanka ba ne, sunana Mardiya.
Mardiya dama sunanki?
Sunana Mardiya.
To ina zuwa Mardiya?
Zan tattara kayana ne in koma gaban iyaye.
Ko dai wa'azin da aka yi ne ya shige ki?
Ba wa'azin da aka yi ba ne ya shige ni. Ɗazu na kwanta bacci sai na yi mafarkin wai na mutu. An je an rufe ni a kabari, wuta yana cin jikina, kunamai na ci, macizai suna sa rana. Ina zan sa kaina? Me na tara a wannan barikin gwanda in koma gida.
Allah. Lallai tunaninmu ya zo ɗaya. Domin ni ma a gaskiya harkan karuwancin nan ya ishe. Ka zauna, kai ta bautan banza, bautan da ba lada, wani ƙaton banza ya ta jibganka, kai baka ci ka ƙoshi ba, a aikin banza tun da kake karuwancin nan ba abin da za ka yau ɗaga wai ka ce wai gashi ka same shi a sanadin karuwanci. To me amfaninsa? Kin gani ma komawa zan yi gaban iyayena wallahi.
Yau wace gari ce ke?
Ke, ni ma fa ba sunana Jummai Reza ba fa. Sunana Amina fa. Kuma daga garin Katsina nake.
Katsina, ki ce da hanyar mu ɗaya, ni 'yar Kano ce. A Kanan ma a ƙauye nake.
Kin ga, to bari in je in haɗa jakata mu tafi tun da hanyar mu ɗaya.
Zan koma gida. Kinga, in kin je ki ɗan taho min da hijabi na. Da na yadda ɗin nan.
Wato an gaji da sana'ar da ba riba kenan.
Bari kawai.
Tabbas waɗannan matasan mata sun nemar wa kansu masalaha da kuma hanyar da ya kamata dama tuntuni su bi ta komawa gaban iyayensu. Sai dai mu yi musu fatan Allah ya ci gaba da shirya su ya kuma ba su mafita.
Gidan ƙanin baba. Kin san mun je idan nan muka ɗan samu ya ɗan abin nan ɗin mu ke ma kin ga sai a raka ki ko? In kika taimake ni, ni ma sai in taimake ki. Dan Allah ban da rashin kunya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Eh, me zan gani haka?
Ina wuni baba.
Lafiya.
Ina yini.
Lafiya. To me kuka zo yi nan? Tashi, tashi, tashi. Me kika zo ki mun a nan?
Dama na je gida ne baba ya koro ni. Shine na ga ba inda ya kamata in je sai in zo wajen ka. Sai mishi fa
To da ya koro ki sai ya ce ki taho guri na? Kike ga ya kamata koko ni zan ga miki abin da ya kamata? Da can da muka ga miki abin da ya kamata, me yasa baki ɗau abin da ya kamata ba? Sai yanzu da kiga ya kamata taki ta lalace, shine zaki taho guri na?
Wallahi can ba mai bullewa ba ne. Ai da mun san yana da ba za mu zo nan ba, shi yasa na zo na san ka bar nan. Dan Allah.
Ke nan ma ba ta bulle ba ce, nan ma ba za ta bulle ba, waccan din ma da ba ta bulle ba, wannan ma ba bulle miki za ta yi ba. Kin sani da zafi fa.
Na daina duk abin da nake wallahi.
Ke sai doddoke ke kuma. Sai ma ki.
Salamu alaikum. Iya. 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 Me ya same ki?
Wayyo Allah na, ina kika je, ina kika shiga kika tafi kika bar ni. Na tafi ina ta neman ki, garin neman ki hawan jini ya kama ni na faɗi. Yanzu haka za ki yi min Mardiya. Me na yi miki don Allah? Sai yanzu da na ganki ma na ɗan ji daɗi ina.
Dan Allah iya abu ki haƙuri. Zan sake fita.
Ina kika shiga kuma ki.
Ɗebo min ruwa in sha. Abba fa.
Malam ya tafi masallaci.
Baba dan Allah ka yafe min. Ba Zan sake tafiya na barku ba, na tuba. Don Allah kai min aikin gafara.
Ba malam, yafe mata mana. Allah ma mukan mishi laifi yana yafe mana, bare mutum ɗan adam. A yi haƙuri, a yafe mata.
Kin ga irin abin da na riƙa gaya miki a baya kenan kika yi ci. To alhamdulillah, tunda yanzu kin fahimta kuma kin gyara. Na yafe miki. Amma fa ina da sharaɗi akan zamantakewar da za mu yi a gidan nan. Na farko, daga yanzu babu maganar ki riƙa fita ba ta. Sannan kuma duk lokacin da na miki hani da abu, ki tabbatar da cewa dole ki haƙura da wannan abu. Na ƙarshe, daga nan zuwa wata 3, ina so ki gabatar da wanda kike so ki aura cikin samarinki. A yi miki aure. Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.